Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, an ce za a yi magana kan ceto kamar yadda ɗan uwa ya faɗi mai ƙaddamarwa. Mun sani in aka ambaci kalmar ceto ana nufin wanda aikinsu ya gajiya a ranar tashin kiyama su ci albarkacin wasu su sami tsira. Na san ba a ambaci ana son a yi magana akan ceto ba sai saboda sanin cewa akwai saɓani akan matsalar ceto ko kuma matsalolin da suka farra'antu suka sasantu daga cikin matsalar ceto. Babu shakka wasu sassa daga cikin musulmi kamar wata jama'a da ake ce ma mu'tazilawa da wasu wanda can suka faru khawarijawa, ko da suna da burbushi har yanzu, da wasu sassan shi'a wanda suke bin mazhaban shi'a zaidiyya, to gaba ɗayansu sun tafi akan cewa babu ceto ranar tashin kiyama. Sun dogara ne da zahirin wasu ayoyin Alkur'ani kamar irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yu'khadhu minha shafa'atun wala yuqbalu minha 'adlun wala hum yunsarun. Ko da irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhan ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Da makamantan waɗannan ayoyin wanda zahirinsu suke nuni da babu ceto. Qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ard. A watan kamar wancan yana faɗin cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar da zai zama babu ceto a ciki. Nan ma ya ku mu'minai, ku yi sadaka, ku ciyar daga abin da Allah ya azurtar da ku tun kafin ranar da ba kasuwanci, babu soyayya, babu ceto ya zo. To, a irin waɗannan ayoyin, ko da ba wai mawkifi ne na ce watan zurfafa bayani akan masail ba, balle in shiga cikin misali mu kalli abin ta fuskar na hawo a ga wace irin lace wannan da makamantan wannan. To amma dai akalla dai Alkur'ani yana fassara sashin shi da sashi. Da waɗanda suka ce babu ceton nan sun nutsa cikin Alkur'ani, da sun samo ayoyin da za su fassara masu, sai su gane wannan korewan ba ana nufin korewa ne na itlaƙi ba, a korewa ne muƙayyade. Suna dogara da wasu hadisai kamar irin zahirin hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaya mai yarsa Sayyidatuna Fatima alaiha salam: ya Fatimatu i'mali, ko ya Fatimatu ibnata Muhammadin i'mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya Fatima, ki yi aiki, ni ba zan maki komai a wurin Allah ba. A ire-iren waɗannan hadisan su kuma hadisai ne wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake faɗin su a ma'aridin tsoratarwa, watan tarhib. Addinin musulunci akwai targibi, akwai tarhibi, akwai mawkifin jalala, akwai mawkifin jamala, akwai mawkifin da ake tsoro, haufi, akwai mawkifin raja'i. To idan mutum bai san bambance-bambance tsakanin waɗannan mawaƙif ɗin ba, to babu shakka zai ta cakuɗa masail, yana ɗaukan masail yana aje su a wurin da ba wuraren su ba. Muka koma cikin Alkur'ani za mu sami ayoyi ƙarara suna nuna cewa ceton nan akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su cewa su za su yi. Wala yashfa'una illa liman irtada man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ga nan a cikin ayan Ayatul Kursi, wane ne zai yi ceto a wurin Allah in ba da izinin shi ba? Sai muka gane cewa a ce ceton nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi izini ne ake yi. A ƙarƙashin wannan malamai suka ce to ceto na ranar tashin kiyama kashi biyar ne. Wannan magana an nakalto shi daga shahararren malamin nan, malamin Magribu, Alqadi Iyad, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ceto a ranar tashin kiyama gaba ɗaya kala biyar ne. Ceto na farko Shine ceton da Sayyidina Rasulullahi yake ma kowa da kowa, har da manzanni da annabawa suna shiga cikin wannan ceton. Shine ceton nan da ake yi wanda na al-maqamul Mahmud, wanda ga nan a cikin Alqur'ani: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin wannan maqaman mahmuda a cikin shahararren hadisin nan na azan: idza sami'tumul mu'azzina faqulu adhana faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin thumma sallu alayya thumma sallu Allah li al-wasilata fa innaha manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillahi arju an akuna ana hu wa man sa'ala Allah li al-wasilata hallat lahu shafa'ati. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku riƙa faɗin irin abin da yake faɗi. Sannan ya gama, wani hadisi ne ingantacce a cikin Sihahu, a cikin Sunan, gaba ɗaya an ruwaice shi, a wannan lafazin na Imamu Muslim ne. Sannan ya ce ku riƙa faɗin irin abin da yake faɗi, sannan ku yi min salati bayan ya gama. Kaga masu hana a yi masai na Rasulullahi salati bayan kiran sallah sun kuskure sawab, lura da wannan hadisin wanda sai na Rasulullahi ya umarni da salati gare shi bayan kiran sallah. Ya ce sannan ku tambayan min wasila a wurin Allah. Ya ce wasilan nan wata matsayi ce a cikin aljanna wanda ba ta cancanci kowa ba sai wani bawa daga cikin bayan Allah. Ina fatan in zama ni ne wannan bawan Allah. Ya ce wanda ya tambaye min Allah wannan matsayin, to lallai zai sami ceto na ranar tashin kiyama. A wannan matsayin ba wani matsayi ba ne sai dai wannan shahararren matsayin wanda ya zuwa dukkan hadisai ingantattu, a dukkan littafan hadisai ingantattu. Bukhari ya ruwaice shi da fuskoki daban-daban, hadisin shafa'atul kubra, wanda lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tajalli da hushinsa da buwayansa ranar tashin kiyama, a je duk wurin manzanni ana kama kafa da ulul azmi minar rusuli, ana kama kafa a rasa wanda zai iya fuskantar Allah subhanahu wataala sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ceto na farko, ceton da kowane makhluki zai shiga cikin sa, mutum da aljani, kowane mukallafi. Ceto na biyu shine ceton da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da wanda Allah ya zaba za su yi bayi, domin bawan ya samu ya shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Yanzu ranar tashin kiyama mu fatanmu shine mu shiga aljanna ba hisabi, domin tsarin kala biyu ne. Akwai wanda za su zo da kaya, to za su tsaya a yi awo. Akwai wanda za su zo ba kaya. Wanda za su zo ba kaya ba ba kayan ba ne, a'a, ba su kallon kayan ne, ba su jin kayan sun cancanci au. Suna ko da suka zo su dama ba su ganin kayan sun cancanci awo. Shi kuma Allah subhanahu wataala dama ya ce ana inda zanni abdi bi. Allah subhanahu wataala yana daidai gwargwadon yadda bawan shi ke zaton shi ne. Saboda haka kasancewan sun zo ba da kayan da suke zaton sun cancanci awo ba, sai a bar su su wuce haka nan. Amma duk mutumin da ya zo ya ce a'a, shi yana son a auna masa kayansa, to babu shakka ya shiga uku, kamar yadda hadisi yake gaya mana: man nukishal hisaba uzziba. Duk mutumin da aka tsaya aka tantance kayansa, aka yi mashi munakashin hisabi, wata aka yi masa hisabi, wanda ya je lahira da aiki kenan, wanda yake zaton aikinsa shi zai cece shi a ranar tashin kiyama, wanda yake zaton da aikinsa zai sami shiga aljanna, to duk irin wannan mutumin, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ganin da aikinsa zai tsira ba da albarkan sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, ba da ceton sayyidina Rasulullahi ba, to sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk irin wannan mutumin za a azabtar da shi. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta tambayi sayyidina Rasulullahi kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, take ta awa laysa yaqulu Allahu hisaban yasira? Tace ba ga yana a cikin Alqur'ani Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Ya zaka ce kuma duk wanda aka mai hisabi kuma za a azabtar da shi? Sayyidina Rasulullahi ya ce a ai wannan sahu ne na shiga aljanna, watan layin Ardu ɗin nan da za a yi wannan kamar sahu na fareti ɗin nan, to shi wata ina nufin sahu da za a yi na zuwa shiga aljanna, to wannan da za a shanya mutane haka ga su nan su sahu su je sahu sahu suna shiga, ya ce ai wannan shi ake nufi da hisaban yasira. Amma ina tabbatar maki duk mutumin da aka yi ma niqash, aka yi ma hisabi, aka tsaya aka fattashe kayan shi, to sai an azabtar da shi. Sura kaga shi matsayi na biyu shine ceton da wasu bayi za su samu daga wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na shiga aljanna ba hisabi. In an ce ba hisabi, dama ba iqabi. Saboda kan kaji bila hisabin wala iqabin, to dama duk in ba hisabi ba iqabi. Shi kuma duk mutumin da yake da kyakkyawan zato da Ubangiji, yake jin cewa aikinsa bai isa ya kai shi aljanna ba sai rahaman Ubangiji, sai albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da yake haka to ka tabbatar yana cikin irin waɗannan. Saboda ba wai sai mai bin ɗariƙan Tijaniya, duk ɗan Tijaniya haka yake. Mai bin ɗariƙan Kadiriya, duk ɗan Kadiriya insha Allah haka yake. Masu bin ɗariƙun sufaye dukan su haka suke, ba su kaɗai ba ma, da su da ire-iren su wanda suke jin cewa ba da aikin su ne suke takama ba a wurin Allah subhanahu wataala, wanda suke jin cewa da rahaman Ubangiji ne, da soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ne, da shafa'ansa ne, ba tare da kuma sun yi sakaci da aikin ba, amma ba sa ganin kansu a matsayin 'yan kasuwa tare da Allah subhanahu wataala, watan su yi ya biya su a lahira. Talakan duniya ma, mutumin duniya ma, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya sauri ya biya in ya ba da aiki, balle Allah ne zaka ce kai mashi a duniya sai an je lahira ya biya ka. Hadisi yana a'til ajira ajrahu qabla an yajuffa araquhu. Ala kulli halin, wannan nau'in ceto na biyu kenan, Allah ya samu muna cikin sa. Nau'in ceto na uku shine ceton da za a yi ma wasu mutane wanda ga dai zunubi zunubi suka zo da shi, wallahi ba aikin alkhairi ba. Dan zunubi duk kayan su zunubi ne, amma a haka kuma wani abu ko wani mutum, manzo ne ko ba manzo ba, ko wajihi a wurin Allah, duk wani mai wijaha a wurin Allah, ya cece su su koma aljanna maimakon abin da suka cancanta na ayyukansu munana. Ai ga ɗaya nan daga cikin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga hadisin sa na muna karantawa, hadisin Sayyidina Umar a cikin Kitabul Hudud a cikin Sahihul Bukhari ko Abdullahi al-Himar, mutumin da yake zuwa ya je ya sha giya ya dawo ai ta dukansa. A wata rana ana cikin dukansa wani mutum ya zage shi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina zagin shi, saboda ni ba abin da na sani a kan shi sai cewa yana son Allah yana so na. To kai a ganinka, ka san dai an sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shi za a tasa mai shaida akan bayi, waji'na bika ala haula'i shahida. To a ganinka ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira sayyidina Rasulullahi ya shaida akan Abdullahi Himar, ya ce ban san komai akan sa ba sai yana son Allah yana so na, me kake tunani? Irin waɗannan mutanen su ne mutanen da a zahiri a duniya ana ganin su a sahun baya. Me yasa ake ganin su a sahun baya? Saboda kila mashaya ne, kila holewansu kawai suka sa a gaba a duniya, kila ba su damu da ba a ganin su a sahun gaba a masallaci, kila ba a ganin su a wuraren aikata alkhairi a sahun gaba, amma suna nan ɗamfare da wani haske a cikin zuciyarsu, hasken soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda albarkacin shi duk yawan zunubin su sai ya koma ba komai ba a janibin wannan hasken da yake tare da su. Ina yawan ba yan uwa misali da hadisin mata, ko da ya zo a wani riwaya wani mutum, amma dai mafi shahara mata bagyu ko bagi, watan karuwa. Mu duba, babu wulaƙantaccen sana'a a duniya, babu lalacewa irin wanda ya ɗauki zina sana'a. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisin sallar roƙon ruwa ko cewa babu wanda ya kai Allah subhanahu wataala kishi, watan Allah yana hushi yana kishi Ya ga bawansa yana aikata zina. Wannan abin yana sa Allah subhanahu wataala tsananin kishi. Wata Allah na fushi ƙwarai da wannan abin, ba abin da Allah yake fushi da shi kamar wannan. To ka duba wannan, ta ɗauki wannan shine sana'anta, ba ta da aiki sai shi. In aka fara lissafa dabbobi mafi wulaƙanta da bayi suke ganin shi mafi wulaƙanta, ba kaman kare. Har ya kai ba an ce in ya ratsa ma mai sallah ma, a wasu hadisai, ko da sai da Aisha ta yi magana akan hadisin, in ya ratsa ma mai sallah ma sallan shi ta ɓaci, ko ba a aje shi a gida sai don kiwo ko gadi ko farauta, sai don kiwo, gadi, afwan, ba kiwo ba, sai don gadi ko farauta ko. To amma duk da haka mala'iku ba sa shiga gidan da yake. Amma duk da haka wannan karen mafi wulaƙantan dabbobi, wannan karuwan mafi wulaƙantan mutane, ta shayar da wannan karen. Ta gan shi yana jin kishi, ta cire takalminta, ta ɗibi ruwa ta shayar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata dukkan laifukanta, ta shiga aljanna albarkacin wannan abin da ta yi. A ɗaura a ma'auni, in ɗaurawa a ma'auni ne, ba irin wancan na hadisin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nari ba ne. A watan a nan wurin, saboda wasu na ganin cewa aqida ne, kuma har shi kan shi hadisin ma ya zo a cikin riwaya a cikin Sahih Bukhari, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari fi ma yabdu lin nasi wa huwa min ahli janna. Za a ga mutum a duniya, wannan Bukhari ne ya ruwaita a cikin Sahih Bukhari, za a ga mutum a duniya yana aikata ayyuka wanda a idon mutane wannan irin aikin yan wuta ne. Sai na Rasulullah ya ce amma dan aljanna ne. Za a ga mutum kuma yana aikata ayyuka, wannan aikin irin aikin yan wuta ne. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma dan aljanna ne. Haka wancan za a ga yana aikata irin na yan aljanna amma dan wuta ne. Saboda haka yan uwa, ba wani abu ba ne. Duk girman zunubi, arifai suna cewa ma'siyatun awrasat dhillan wa iftiqaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Watan wannan maganan Ibnu Ata'illah Sakandari ne a cikin Hikam ɗinsa, au kama qal, ya ce watan sabo wanda yake haifar da ƙasƙantar da kai da tawazu ya fi biyayya wanda yake haifar da jin kai da ganin nini. Watan mutumin da zai yi saban Allah yana fatan to Allah ka raba mu da wannan saban, yana ɓuya yana jin cewa shi mai laifi ne, mu sai dai rahaman Ubangiji, ya fi mutum.